Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Sojojin Faransa sun fice daga birnin Timbuktu shekaru kusan 9 bayan sun taimaka wa sojojin Mali sake kwato birnin daga mayaƙan Islama. A zaɓen da ake na gwarzon dan wasan Afirka na BBC na bana, a yau za mu ji labarin Tatiana Schoenmaker, 'yar ƙasar Afirka ta Kudu. Mutanen da ke rayuwa a Timbuktu a arewacin Mali ba za su sake ganin sojojin Faransa ba saboda mika wani muhimmin sansanin soji ga dakaran Mali a ranar Talata bayan shafe kusan shekaru 8. Matakin da ya yi wata alama ce ta tafiyar Faransawa daga ƙasar, wacce ta jibge sojoji sama da 5,000 a faɗin yankin Sahel ɗin a shekarar 2013. Tun farko dai sojojin sun 'yantar da birnin na Timbuktu daga mayaƙan jihadi da suka mame shi. Amma farin jinin Faransawan a ƙasar ya yi ta raguwa a shekarun da suka kwashe a cikin ƙasar. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Clarice Fortune.
Wani lokaci kenan mai cike da ma'ana a dangantakar Faransa da Mali. Jami'an Faransa na miƙa mabuɗan wani sansanin soja a Timbuktu suna kama gabansu. Kusan shekara 9 kenan da Faransar a ƙarƙashin shugabancin Francois Hollande ta tsoma baki a Malin a farmakin Serval don ƙwato rabin ƙasar a ɓangaren arewa daga ƙungiyoyi masu gwagwarmayar musulunci. An yi nasarar 'yantar da Timbuktu bayan watanni 8 na mamayen masu iƙirarin jihadi. An tsara farmakin Barkhane bayan wannan nasarar da aka samu don faɗaɗa aikace-aikacen sojan Faransa a wani yanki mai faɗi na Sahel. Farmakin ya ƙunshi dakaru fiye da 5,000. Tashin hankalin ya ci gaba da ƙaruwa kuma ya bazu a faɗin yankin, ciki har da Burkina Faso da Niger. Ƙungiyoyi daban-daban, wasunsu masu alaƙa da Alƙa'ida ko IS, na ta watayawa abinsu daga sansanoninsu da ke hamadar Sahara. To amma yayin da yawan 'yan Malin da aka kashe ya haura 100 kuma babu alamar raguwar tashin hankalin, jama'a sun shiga dawowa daga rakiyar sojojin Faransar. Faransa ma na asarar dakaru, a Mali kaɗai an kashe mata sojoji 55. A watan Yunin da ya wuce, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da janyewar ɗimbin dakarun ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Mali a 2020, inda suka kawar da zababben shugaba Ibrahim Boubacar Keita. Ra'ayin jama'a ya sha bamban game da janyewar, yayin da ake ci gaba da fuskantar rashin tabbas kan makoman Malin ta fuskar tsaro.
Personnellement, je pense que le retrait quand même.
Ina ganin janyewar bata dace ba a ra'ayina, saboda muna buƙatar tsaro. Muna cikin yaƙi kuma muna buƙatar tsaro a nan Timbuktu da ma a ko'ina a Mali.
Ici à Tombouctou et partout au Mali.
En 8 ans de présence au Mali.
A shekaru 8 rundunar sojan Faransa bata tsinana wani abu a Mali ba. Dole a faɗi haka. A ganina ƙasar Mali ta yi hasarar shekara 10 cur haka nan a banza. Mugun abu ne ya faru.
Ya kamata ku san cewa dakarun waje ba za su zauna a nan dindindin ba. Lokaci ya yi da za a miƙa wa sojojinmu iko da yankunanmu sannu a hankali.
Tuni sojojin Faransa suka bar sansanoni a garuruwan Kidal da Tessalit na arewacin Malin. Ana sa ran nan da baɗi yawan dakarun Faransar a yankin Sahel zai ragu zuwa wajejen 3,000. To sai dai yayin da suke barin sansaninsu a Timbuktu, babu tabbas game da wanda a zahiri zai jagoranci makoman Malin.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutum fiye da 60 ne suka mutu bayan fashewar wata tankar mai a arewacin Haiti, kamar yadda jami'an ƙasar suka ce. Rahotanni sun ce motar tankar ta samu kanta cikin wani hadari ne a birnin Cap-Haïtien, kuma mutane suka yi ta ƙoƙarin kwasar man da ke tsiyayewa a lokacin da wutar ta tashi. Prime Minister Ariel Henry ya ayyana makokin kwanaki 3. Yayin da ake ci gaba da allurar rigakafi a faɗin duniya saboda ɗaukar mataki game da sabon nau'in cutar corona, an sami ɓullar nau'in a Kenya da Rwanda. Ma'aikatar lafiya ta Rwanda ta ce an gano nau'in ne bayan gwajin da aka yi wa matafiya da kuma waɗanda suka yi mu'amala da su.
Hakan kuma na zuwa ne yayin da Zimbabwe ita kuma ta tsaurara matakan kariya daga cutar har na nan da wasu makonni 2 masu zuwa, yayin da cutar ke ƙara yaɗuwa a ƙasar. Wata babbar kotu a Afirka ta Kudu ta baiwa tsohon shugaban ƙasar umarnin ya koma gidan yari, matakin da ya soke sakinsa da aka yi bisa dalilin rashin lafiya. An saki Jacob Zuma ne daga gidan yari bisa dalilin rashin lafiyar a watan Satumba, bayan ya shafe ƙasa da watanni 2 cikin watanni 15 da aka yanke masa saboda raina kotu. Amma yanzu alkalai sun yanke hukuncin cewa babu dalilin yi masa afuwar. To ana ci gaba da kada kuri'a domin zaɓar gwarzon ɗan wasan Afirka na BBC na bana, kuma kwanaki 4 kawai aka suka rage domin zaɓar wanda mutane suke so a cikin mutum shida. A kwanakin da suka wuce mun yi ta baku bayanai kan 'yan wasa ɗaya bayan ɗaya. A yau kuma za ku ji labarin 'yar wasan ninkayar Afirka ta Kudu Tatiana Schoenmaker. 'Yar wasan mai shekaru 24 dai ta lashe lambar zinare da ta azurfa, sannan ta kafa tarihi a gasar Olympics da aka yi a birnin Tokyo. Ga dai labarinta.
Zan iya cewa shekarar 2021 ta ƙayatar. Ina jin haushi kasancewar ban san yadda zan bayyana lamarin ba, amma abu ne kamar mafarki. Lokacin da na kai ƙarshe, sai na duba ta ƙasa, na gani ce a gaba, shi yasa ina taɓa bangon, sai na ɗago sama na yi irin murnar nan ta cin nasara. Lokacin da na kalli allon sakamako, sai na fahimci cewa, tsaya, ashe na kafa tarihi a duniya. Amma ina tunanin murnar da na yi ba ta kai yadda ya kamata a ce wanda ya kafa tarihi a duniya ya yi ba, amma ina ganin murnar da na yi a karo na biyu ta biya. Abu ne da ya taɓa min zuciya, ina ta kuka, mai horar da ni yana tsokana ta ya ce min ya kamata na samu talla daga masu haɗa ƙyallen share hawaye. Ina ganin na je ne a matsayin na bakwai ko na takwas, saboda haka ban zaci zan kammala gasar da lambar yabo ba. Gaskiya waɗannan lambobi biyu da na lashe a gasar Olympics, sai kuma yadda na samu ci gaba a wannan shekarar. Muhimmin abu shine yadda mutum ya samu ci gaba a ciki da waje.
Domin kaɗa ƙuri'a sai ku je bbc.co.uk/sport/africa, inda za ku kuma iya ganin dokoki da bayanan kare sirri. Za a rihe kaɗa ƙuri'a a ranar Lahadi 19 ga watan Disamba da ƙarfe 11:59 agogon GMT.
To sauran 'yan takarar biyar su ne Eliud Kipchoge da Faith Kipyegon da Christine Mboma da Ntando Mahlangu da kuma Edward Mendy. To yanzu haka Arsenal kuma na fafata dawa da West Ham United a gasar Premier League, yanzu dai babu ci tsakaninsu. 'Yan wasan Mikel Arteta dai na buga wasan ne ba tare da Pierre-Emerick Aubameyang ba bayan da aka ajiye shi saboda nuna rashin da'a. Idan Arsenal ta ci wasan za ta kasance ta huɗu a teburin gasar. Sergio Aguero kuma ya sanar da ritayarsa daga fagen wasan ƙwallon ƙafa yana da shekaru 33 a duniya a wani biki na musamman da aka gudanar a Camp Nou. Dan wasan gaban na Barcelona ya soma ƙwallo ne a Atletico Madrid kafin ya koma Man City. A wasansa na ƙarshe dai sai da aka maye gurbinsa sannan aka garzaya da shi asibiti saboda ciwon ƙirji. Aguero ya zira ƙwallaye 427 a raga a wasanni 736. To rahotanni sun ce ƙungiyar manyan kulob-kulob da ke nahiyar Turai ta rubuta wa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA wasiƙa. Tana barazanar cewa ba za ta saki 'yan wasa domin zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka a shekara mai zuwa ba a Kamaru, har sai idan an samar da ƙa'idoji na kiyaye cutar corona. Manyan 'yan wasan Afirka da dama na buga ta maula ne a nahiyar Turai. Jami'ai daga hukumar ƙwallon ƙafar Afirka sun ce suna aiki tare da hukumomin lafiya game da ɗaukar matakan kariya da suka dace. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.